Wanda galibanin malamanmu za ga cewa sun halarci wannan makaranta mai albarka. Malam ya yi karatunsa na digiri na farko a Jami'ar Bayero, sannan kuma malam yana akan karatunsa na digiri na biyu a Jami'ar Bayero a Department na Islamic Studies. Malam ya yi karatuttuka da dama, musamman karatun zaure. Ya zauna wajen manya-manyan malamai, ya yi karatun zaure mai zurfin gaske. Sannan kuma malam cikin taimakon Allah Subhanahu wa ta'ala yana da littattafai da ya rubuta, wasu an buga su, wasu kuma suna akan hanyar bugawa. Wanda yana daga cikin alkhairan malam, za mu gabatar da ma'ana kasidu waɗanda suke da alaƙa da abin da ya shafi aƙida, wanda kuma suke ɗauke da takhmis, ma'ana cikon ƙarin bayani na waɗannan baitoci na littattafan da za mu karanta. Kamar yadda za mu gani, malam sha'iri ne kuma adibi ne. Malam cikin taimakon Allah Subhanahu wa ta'ala yana daga cikin matasan malamai da malamanmu suke ji da su a wannan jiha tamu mai albarka. Yana daga cikin 'yan lelan babban malaminmu, Imamu Ahlus Sunna wal Jama'a, Malam Abdulwahab, Allah ya kara masa lafiya. A taƙaice dai, ba sai na tsawaita mu da surutu ba. Malam ɓangaren abin da ya shafi aƙida ta Ahlus Sunna wal Jama'a babu matsala, kamar yadda za mu ji ana da cewa ne malam ya ɗan taɓa shegiyar, amma daga baya kuma Allah ya fito da shi. Ma'ana yana nufin malam ya yi bid'a a da, ya yi ɗariƙa, amma wajejen around 2007 haka, wani abu ne makamanci wani, Allah ta'ala ya dawo da malam zuwa ga hanya ta sunna, sunna tsantsa. An fahimci wannan ko? To da haka wanda zai karanta da kai aƙida ya san can, ya san nan. An fahimci wannan ko? To za a yi ma balance, za ka ji ya abubuwan suke. Da haka sanin miyagun aƙidu, musamman a wannan zaman da muke ciki, yana da matuƙar fa'ida ga ɗalibin ilimi. Idan baka san miyagun aƙidu ba, to da haka baka san yadda za ka yaƙe su ba, baka san yadda za ka shigar wa mutane da aƙida ta Ahlus Sunna wal Jama'a ba, saboda mai sun riga sun saba da miyagun aƙidu. To ya za ka kawo musu da wannan miyagun aƙidu ɗin, a dasa musu aƙidu na Ahlus Sunna wal Jama'a, wanda waɗannan ƙasidu sun ƙunshi aƙida ta Ahlus Sunna wal Jama'a da kuma sanin miyagun aƙidu da yadda za a yi magance su a cikin al'umma. Don haka muna mu malam addu'a, Allah ta'ala ya masa jagoranci, ya riko da hannunsa, ya tabbatar da shi akan abin da yake daidai. Falyatafaddal mashkuran ma'jura. Na'am.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da haɗuwa a cikin wannan yammaci na ranar Juma'a, wanda ya kasance da kwanan wata da malam ya ambata, wanda yau ya dace da 25 ko ga watan a Sha'ban, shekara ta 1447, wanda ya dace da 13 ga watan biyu, shekara ta 2026 miladiya. Mun haɗa a cikin wannan daura mai tarin albarka a cikin wannan markazi mai tarin albarka na babban malamin Profesor Muhammad Sani Umar Rijiyar Lemo, hafizahullah wa ra'a. A bisa hakika, a dunkule, miyagun aƙidu da aka yi wannan daura take da isu da wannan suna, abu ne wanda yake wajibi zamanto a ɗaliban ilimi suna mu'alaja Ko magance sha'anin matsala na miyagun aƙidu ta mahanga ta karatu. Hakika miyagun aƙidu suna taka rawa wajen daƙile ci gaba na addinin musulunci da bunƙasarsa da kuma abautawa Allah ta'ala a bisa hasken da ya aiko manzanninsa da shi a bayan ƙasa. To ya za a maganin miyagun aƙidu alhalin ga su ana rayuwa da ma'abotansu? Ba ta za a ci a matsayinka na Ahlus sunna kai maganin miyagun aƙidu face ta hanyar ilimi da karatu. Hanyar ilimi da karatu ba hanya ta wa'azi da aka saba yau da kullum ba. A matsayinka na ɗalibin ilimi da kake, wala Allah akwai jagoranci na islamiyya ko na aji guda ko na al'umma ko ta unguwa da kake karantar da su ko abubuwa da yawa, ko ma a karan kanka kai idan manto cewa kana da wa'insu makamai da zaka iya magancewa kanka miyagun aƙidu. To kaga ba za ka wannan ba sai da ilimi, ba marhala ta taƙalidanci ba, muƙalladi wanda ya ji an ce wannan bid'a ne, wannan sunna ne, kawai iya karatunsa kenan, ya ji an ce. A'a, me dalilin da ya sa wannan abun ya zama sunna, kuma ya za in kara wannan abun ya tabbata a sunna? Me wannan abun da yake bid'a, ta yaya ya zama bid'a, ya zan iya karewa? Ta yaya wanda yake aikata bid'a zan iya tattauna da shi in gamsar da shi wannan abun bid'a ne? Na ba hanyoyin karatu da ilimi. Kaga wannan fage ne mai zaman kansa, ba kawai na ji a lakca an ce kaza bid'a ba ne. Wannan ka wuce wannan marhala, wannan marhala ba taka bace, ta mutane da suke sauraron abu kawai. Da za kai ka san abu a bisa nunarsa a ilimi, kaga sai an shiga karatu, an yi bincike, an san me mawqifi na Ahlus sunna wal jama'a a wannan mas'ala, me kuma abin da miyagun aqidu suka ɗauka a wannan mas'alar, me matsayinsu, me matsayin ƙungiya kaza a wannan babu, me matsayin ƙungiya kaza a wannan babu. Yadda in kana tattauna da mutum ka san da wani harshe yake magana, ka san ɗan masharabi kaza ne, ga kuma irin yadda za ake magance matsalarsa, imma a babin hankali ko ta babin tattaunawa ta dalilai. Ina fata an fahimta. Wannan shimfiɗa nake a gurguje wanda za mu fahimci inda muka sa gaba. So wannan kenan. So don haka in ka dubi tarihi na magabata na ƙwarai, ka taho ka taho har zuwa zamanin Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah da shauransu malamai manya da suka shahara da tattaunawa da 'yan bid'a da kuma kare wannan aqida ta Ahlus Sunna wal Jama'a, zaka cike suke da ilimi da karatu da bibiyar littattafai da aka rubuta a wannan babi na aqidu da kuma warware shubuhohinsu da maganganunsu a wasu mizani ta ilimi. Wanda kaga Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, littafin na farko za mu karanta shine lamiyarsa da aka yi mata khidma ta takhmisi kamar da malam ya ambata. Littafi na biyu shine Ha'iyya ta Ibn Abi Dawud da ita ma aka mata khidma ta ilimi ta takhmisi, ita ma kaga ta wani magabacin ce. Sai kuma wannan qasida ta uku, al-qasidatul wadahiyya, an fahimta, ta al-Imam Musa bin Muhammad al-Andalus, dan Andalus, wanda shi ma ita tattauna irin wannan maganganun da muka ambata a manhaji na ilimi, wanda shi ma aka yi mata qasidar tasa, aka yi mata khidma na ilimi, wanda kamar da za mu karanta insha Allah ta'ala. Sai kuma qasida ta huɗu ta ƙarshe shine qasidatul wala. Ita ma a rayuwar da muke ciki wani motsi yan bid'a suka yi aka warware mas'alolinsu a bisa ma'auni na ilimi da karatu. Ina fata an fahimta. Me zamaninmu yake wato fitarwa na irin wannan abubuwan da ake iya karanta a baya, me suka rubuta a yanzu, me kuma aka ba su amsa a kai, domin ya zama misali akan wannan. To wayannan kasidu duka sai aka tattara su a cikin littafi guda, aka kira shi da al-athas bi jam'il qasaid thalath fi aqidati ahli sunna wal jama'a. Ma'ana al-athas ana nufin kaya na gida, wato furnitures. Kowane ɗaki yana kunshe da abin da ke kunshe da shi. Wani ɗakin gado ne Da kaza da kaza da kaza, kicin wane ne ma kai ka ce aqida ta Ahlus sunna wal jama'a kamar gida ne da a cikinsa ake buƙatar wannan kayayyakin na gida. To mene wannan kayayyakin na gida? Su ne wa'annan ƙasidun da ba a gida, wato Ahlus sunna baya wadatuwa ga barinsu. Kaga mutum aka ce ya mallaki gida, ai gida ba zai zaune ba sai an samu wannan kayayyakin. To wannan kamar ƙasidun da aka zuba su a ciki, kamar ba a wadatuwa ga barinsu, kamar da ba a buƙatuwa, ba a wadatuwa gaba da kayayyaki na gida da na furnitures da abin da ya kama da wannan. Sai aka ce fi aqidati Ahlus sunna wal jama'a. Qasida ta farko ita ce al-qala'id adh-dhahabiyya bi takhmis lamiyat Shaykh al-islam Ibn Taymiyyah, ma'ana sarƙoƙi na gwal, al-qala'id adh-dhahabiyya, sarƙoƙi na gwal da suke tattare da takhmisi da aka yi wa lamiyat Shaykh al-islam Ibn Taymiyyah. Zan yi bayani game da me takhmisi a gurguje. Qasida ta biyu shine Fathul Wadud, fatahi na Allah al-Wadud, bi takhmis, fatahin da yayi ga rubuta takhmisi da aka yi na Ha'iyatul Imam Ibn Abi Dawud. An fahimta? Sai kasida ta uku, Rawdatul Mu'tasi, tashiru Abi Muhammadin Na'isi ala qasidatil Imam Musa bin Muhammad al-Andalusi. An gani? Mana Rawdatul Mu'tasi, dausayi, gadin ko da ake cewa dausayi na mai koyi da tafarkin magabata, shine al-mu'tasi. An fahimta? To wannan dausayin na mai koyi shine dai tashiru Abi Muhammadin Na'isi, shine tashirin nan na Abi Muhammadin Na'isi. Mana tashir din kamar wani dausayi ne da yake kunshe da abubuwa na kayan marmari da kayan sha'awa da ɗebe kewa. Abi Muhammadin Na'isi wanda ke ɗan ƙofar Na'isa, ala qasidatil Imam, tashirin da ya akan qasida ta al-Imam Musa bin Muhammad al-Andalusi. Na fata an fahimta. To sai qasida ta uku ce qasidatul wala, da wani ɗan Shi'a a nan garin yayi, ya taɓa darajar sahabban manzon Allah sallama, ya kaskantar da su, ya daga wai da da'awar wai san Ahlul Baiti. Sai aka nuna masa amma fagen san Ahlul Baiti din da'awa ce ta ƙarya. Aka kawo duk abin da ya faɗa a cikin waƙen, aka waro, aka markaɗa waƙen nasa a ciki, kuma aka ba shi amsa a bisa tsari na su mawaƙa. Sai kiran fannin da fannin naqa'id, fannin naqa'id. Sai ka yi waƙarka a kan wazani da ƙafiya da ka zaɓa, ka gama duk abin da za ka faɗa sai ka faɗa. To sai a samu wani kuma sai ma martani da irin salon da ka bi, da irin kalmomin da ƙafiyar da komai, kuma adadin baitukan su zama iri daidai, ka warware abin da ya faɗa. To shine abin da aka yi masa a cikin ƙasida ta ƙarshe. To idan aka ce takhmis, shine kamar da abu biyar, shine daga hamsa ne, biyar. Takhmis kamar da abu ya zama biyar. Ma'ana kamar misalin lamiya ta Shekul Islam bin Taimiyya, kaga ya sa'ili an madhhabi wa aqidati ruzuqal huda man ladhi hidayati yas'alu. Haka ne baiti ɗaya ko? To sai da na zo ni kuma sai na maida baiti ɗin sai ya zama biyar har zuwa ƙarshen ƙasida. Haka nan ha'iya ita ma kaga tamassak bi hablillahi wattabi'il huda wa la taku bid'iyyan la'allaka tuflihu. Ita ma sai na maida ita biyar biyar tun daga farkon baiti na farko har na ƙarshe. An fahimta? To sai tashiri, shi kuma tashir a shi takhmisi, kafin tafi tashir, yana daga cikin babuka mafiya wahala a ababi na waƙa, waƙa ta larabci. To ti tashir shine as'ab bab, shine mafi wahalar babi ga wanda yake waƙa ta larabci. Shine babu wani babi da ya fi shi wahala bittifaq ahlul fan, bisa ittifaqin ma'abuta fannin, babu wani babi da yake gaba da shi. Takhmis yana cikin babukan da suka fi kowane babi wahala. Da wahala ka sami mai yin waƙa da yake iya takhmisi. To ina kuma ga tashiri?
Na fata an fahimta. Wani zai iya zuwa izo ina zaman an yi rubuta littafi rubutun zube sai ya mai da shi waƙe. Wannan ba wani abu ba ne. A ka zo ka mai da abin da yake an yi shi takhmis, an yi shi baiti guda ɗaya sai ka mai da shi biyar. Kuma suna da shar'ai game da wannan. Ƙarfin larabcin zama ya daidaita da shi asalin matanin da kake mai da shi biyar ɗin ko tashbirin. Da sharaɗin larabcin idaidaita, kada larabcin ka yafi na asali ƙarfi, kada kuma na asalin yafi naka ƙarfi. Haka sai ka aro yaren magabata, larabcin magabata ka daidaita da naka. Ta kana buƙatar kayan aiki da kuma bayan muwafaƙa ta Allah ta'ala. Haka na tashirin sai ya zamanto. Sannan kuma sharaɗi na biyu na gaba shine kada a samu bambanci a ga maganar ta yi baran-baran, magana idan ta haɗe kamar mutum ɗaya ne ya magana, ba bambancin a ga wannan magana ta asali daban, magana ta biyu daban. A idan mutum kamar mutum da ya fara magana ya kai har ƙarshe. In ko aka gane to ba ta cika mai sharaɗanta ba. In aka samu halal a cikin wani abubuwan da na ambata to ba ta cika ƙa'ida ba. An fahimta? So wannan a gurguje kenan. Wannan wajibi ne a yi wannan muƙaddimar saboda buƙatuwa zuwa ga sanin me yake cikin littafin. Wannan zai taimaka mana ƙwarai da gaske. To mu tafi zuwa ga ƙasida ta farko. Nan muƙaddima ce da bayanan tarihin shi mai ƙasida ta farko, kamar Sheikhul Islam bin Taymiyya an yi takaitaccen tarihinsa, haka na Ha'iyya, haka na har zuwa ƙarshen littafin. To wannan ƙasida ta farko ita ce Alqala'idu Dhahabiyya bi takhmisi lamiyati Sheikhul Islam Ibn Taymiyya. Ina fata an fahimta. Bismillahir Rahmanir Rahim. Allah as'alu an yunira qasidati ta'ti ala jidil huda ka qalidati تبدو على الآفاق خير وليدتي يا سائلي عن مذهبي وعقيدتي رزق الهدى من للهداية يسأل. Wato ake cewa Allah as'alu, Allah kaɗai nake roƙa, an yunira qasidati, ya haskaka mun ƙasidan nan tawa. Ta'ti ala jidil huda, ta zamanto, ta'ti ta zo, ala jidil huda, akan wuyan shiriya. Shiriya wai tana da wuya. Ta zo ka ƙalidatin, nan sai suka sa ya'un ko ka ƙalidatin, ta zo kamar wata sarƙa akan wuyan shiriya. Nan an wasafa shiriya da kamar matashiya, budurwa kyakkyawa. Kaga budurwa za ta fita unguwa tana sa sarƙa da kaza ko? To Allah ta'ala nake roƙo ya haskaka wannan ƙasar tawa kamar yadda yake haskaka sarƙa ta gwal a wuyan budurwa kyakkyawa. Ina fata an fahimta. Wannan kamar yare ne na malamai wajen buɗe ƙasida, ma ambaci gazali, yaban wata budurwa ko wata sifa ta ko wani abu. Wannan sunna ce ta Laraba ko? Wanda ƙalla ma tajid ƙasidu na magabata ba tare da suna amfani da irin wannan yaren ba. To, tabdu alal afaqi khayra walidati. Allah ta'ala nake roƙonsa ya haskaka ƙasida ta kuma bayan kasantuwarta ta zo a kamar sarƙa ta gwal a wuyan wannan matashiyar, kuma sannan tabdu ta bayyana alal afaq a sasannin duniya, khaira walidati, ta zamanto mafi alkhairin yarinya da aka sani a sasannin duniya. Tafi kowace yarinya kyau, shine alwalida ko yarinya matashiya, tafi kowace yarinya kyau ita wannan ƙasidar tawa. Kaga nan tashbihi ne da babu lokacin da za a yi ta bayanin wannan, sai lokacin ya ƙare mana nan. To ya sa'ili, ya kai mai tambaya ta, an mazhabi, game da mazhabata, wa aqidati, da aqidata.
Ruziqal huda man lil hidayati yas'alu, wato man yas'alu, wanda yake roƙo, roƙo na shiriya, yake neman a shiryatar da shi, to rizqal huda, to Allah ta'ala ya azurta shi da shiryar da yake nema. An gane? Ya man ya khudu, ya wannan da yake kutsawa, wa yahtadi, ike ta neman shiriya, fi lailihi, a cikin duhun dare, an aqdi haqqi, ike ta kukutsawa, ike ta neman shiriya a cikin duhun dare game da me? Kaga mai tambaya zai ce game da me ike wannan kukutsa cikin duhun dare, ike kuma neman shiriya a cikin duhun dare game da me? An aqdi haqqi, game da wani ƙudiri, wata aƙida ta gaskiya, ya ƙtafi an zailihi, da yake ta bibiyar bezar wannan aƙidar ta gaskiya ɗin. Bezar ta yake ta nema. An san beza aiko da Hausa, igiya ko menene ake cewa ne da Hausa sosai ta zamani? Jela. Yau ya ƙtafi an zailihi, ta neman ina jela take a cikin duhu fa, yake ta neman shirya, ina hanyar, ina kuma jelar ko da zai kama ta me hanyar me shiriya, jelar me shiriyar. Ina fata an fahimta. Ana da kutsawa cikin duhun dare, ga bincike, ga kuma duhu ko da yake ya suturci. Ya mannaha nahwar rashadi bi khairihi, ya mannaha, ya wanda ya fuskanci, ya wanda ya nufaci, shi ya naha ko nahawar rashadi, ɓangaren arrashad, shiriya, bi khailihi, da dokinsa. An fahimta? Ya wanda yake ya fuskanci mafuskanta ta shiriya akan doki, mana matafiyi ne ke. An fahimta? A nan an siffanta yanayin da wannan yake ciki da cewa yanayi ne na duhu. Nan ishara ce zuwa ga miyagun aƙidu sun sanya komai ya yi duhu, duniyar ta yi duhu, wannan shubharsa daban, wannan daban, abubuwa sun rikici. Kamar wato sifa ta yanayin duhu, ga halin tafiya, kai matafiyi ne, ga kuma ka ɓata, ga kuma dare ya yi, ka kana cikin ƙalubale ba haka ne? To wannan sai ake siffanta cewa yana ta kukkutsawa cikin duhun dare, yana neman ina bezar shiriya irka, mana ina wata hanya, ina wani dalili da zai riƙa da shi ne zai tsira a cikin wannan duhun. An fahimta? Sai kuma aka siffanta shi wannan bibiyar da yake yana kan doki, ga duhun dare. An fahimta? An sai da irin ɗabi'ar doki take da gaddama da kaza da kaza. Kai kanka mai ga wahalhalun rayuwa, ga shubuhohi, ga kayi ne baka ci ba, ga buge-buge, kaga abubuwa sun haɗu sun yawa ke. To ya wanda yake tattar da waɗannan sifofin, to isma, ka saurari kalama muhaqqiqi, zance nawa na wanda yake muhaqqiqi, wanda yake tare da mai ta haƙiƙi na gaskiya, wanda yake da tabbacin ina gaskiyar take, zai ma bayani. Fi ƙaulihi, ka saurare shi cikin maganganun da zai gaya ma, mana zai gaya ma kwatancen inda za ka tsira. Haka shine miyagun aƙidu ɗin yadda suke. Kowa za ga an shiga fakauniya ko an shiga ruɗani, aka faɗo wata shuba sai kamar dugarin kowa hankalinsa ya tashi, ya kaza me, a ta kiran malamai a waya, a ta kaza da malam kaza. Saboda mishkilar ba a biyo littafi tun daga farko har ƙarshe ba ne, ba a bu littafai ba yadda ilimin ifara tabbata kafin a saurari shubhar, sai shubhar aka fara ji, kaga sai ta taɓa imani. Amma akwai wani daki, an sa ɗakin, an sa kankare, shubha tana zuwa sai dai ba ta amfana komai ba.
Na fata an fahimta. To, isma' kalamu muhaqqiqin fi qawlihi la yanthani anhu wa la yatabaddalu. La yanthani anhu, wanda baya juyawa gabarinsa ita wannan gaskiyar, wala yatabaddalu, kuma baya canja direction, baya canja ra'ayi. Na fata an fahimta. Abu na farko, ma kuntu haqqan lil adawati ansubu. Ma kuntu haqqan, tabbas ban zamanto ba, ansubu lil adawati, wato ina kafuwa domin ƙiyayya gawa ga Ahlul Baiti. Fi ali baiti, ban kasance ina kafuwa lil adawati domin ƙiyayya gawa fi ali baitin, game da ahalin wani gida. Kawo bisiga ta na kira ko lin nabi, wani ahali na gida, taqarrabu lin nabi, da suke kusa ta kansu zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Nan kaga kenan mabudi ne game da sharrin da Shi'a suke yada cewa Ahlus suna nasibawa ne, makiya Ahlul Baiti. To an fara buɗe babun zance da wannan mas'alar cewa ni ban zamanto nasibi ba. Aka ce annasu shine ka kafu, ka tsaya tsayin daka wajen kiyayya ga ahalin gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To ni ba haka nake ba. To in baka yadda ba, unzur, to kai duba, fa inni bil fasahati aktubu, domin da nace kai duba, fa inni haƙiƙa ni din bil fasahati aktubu, da fasaha nake rubutu ni dalla dalla, zaka fahimci maganganuna. An fahimta me nake cewa? Hubbu sahabati kullihim li madhhab, san sahabbai kullihim dukkaninsu, li mazhabun, wannan shine mazhabina, wa mawaddatul qurba, da kuma soyayya ta alqurba, su ne mai makusanta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Biha, da wannan soyayya da nake wa sahabbai da ahadin gidan manzon sallama, da ita ne atawassalu, nake tawassuli ga Allah subhanahu wata'ala. An fahimta? Kake nan Ahlus sunna wal jama'a bai da matsala gaba ga sahabbai, ga Ahlul Baiti na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Dan ma gashi baro baro Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah ya nassanta soyayya ga Ahlul Baiti, ya sanya ta ma cikin abin da yake tawassuli zuwa ga Allah subhanahu wataala. Kai kenan ka Ahlus sunna ba ka da matsala, sai dai shi ashe yake da matsala da ɗaya ɓangaren sahabbai na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda akwai littattafai da yawa da aka rubuta da suke sharrace-sharrace ga Ahlus sunna cewa Ahlus sunna nasibawa ne. Ha wannan garin an yi gangancin rubutu cewa Ahlus sunna makiya Ahlul Baiti ne, kaza kaza kaza, wanda tattauna da ta gabata shekarun baya yadda aka yi martani a rubuce da lakcoci da abin da ya kamata wannan, wanda har ma'ana almuhim har zuwa nan ma ana jefin Ahlus sunna da cewa makiya Ahlul Baiti ne na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda da'awa ce wacce take ta ƙarya. Wa muhajiruna lahum maqamun fadilu, muhajirai lahum maqamun fadilu, suna da wani matsayi wanda yake fadilun, mai matsayi, suna da wani matsayi wanda yake fadilun, mai falala maɗaukaki. Wa ulul Madinati, amma ma'abota Madina shine ulu ko ulul Madinati lin nabiyyi fanadalu, ay fanadalu lin nabi, sai suka ba wa manzon Allah sallama mai kariya, shine almunadala. Almunadala ay almudafa'a, ba da kariya. Saharun nabiyya, sun sukurci manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ma'ana ɓangarori biyun da ake magana akai sahabbai kenan a dunkule. Saharun nabiyya, sun yi sukurtaka da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa minhu ba'du tanasalu, wa minhu, daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ne ba'du sashin su sahabbai tanasalu suka samu zuriya. Wasu ma daga cikin sahabban da kame jinin manzon sallama suka samu zuriya, suka ce ga 'ya'yana nan daga jinin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To ta yaya zaka ce wannan wai makiya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ne, sun zauna da manzon sallama zama na munafunci, sun yi kaza, sun yi kaza, sun yi kaza, ba su saba san sa ba, ba su saba kaza ba.
Wanda kaga shaida ce take waƙi yana ƙaryata ita wannan da'awa ta shi'anci. Wali kullihim qadar, dukkaninsu sahabbai suna da girma da girman alƙadari ala da yake maɗaukaki, wa fada'ilun, kuma suna da falaloli masu tarin yawa. Lakin na siddiqa, sai da cewa Abubakar na Siddiq afdalu minhu, ya fi falala minhum daga cikinsu. Wannan kaga taqariri ne, tabbatarwa ne cewa a babi na aqida ta Ahlus sunna wal jama'a sai na Abubakar shine yafi falala. Wannan babu lokaci, akwai abu tafiya da yawa a gaban mu, za mu dinga munakashar abubuwa da yawa, sai dai kawai za mu dinga ƙoƙarin dunkula bayanan ne muna tafiya, saboda lokaci ba zai bar mu abin da muke yake akwai ba. An fahimta wannan aqida ta Ahlus sunna wal jama'a, duka sahabbai na manzon sallama babu kamar Abubakar Siddiq. Daga cikin mizar da Allah ta'ala ya masa, in ma baka fahimci da kowane irin dalili baka gane shi ba, shine tun kafin a aiko manzon sallama Abubakar yake suke tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam tun yarantaka har zuwa aka aiko shi, har zuwa ƙarshen rayuwar manzon Allah sallama suna tare da shi. Wanda a rayuwa ta Maka, rayuwar da ba a san munafunci ba a ciki, ma'aikin Allah ya zo ya ba da labari cewa an yi Isra'i da shi a jiya. Daga nan Maka an tafi me? An tafi Baitul Maqdis. An fahimta shine Iraki wa Palestine a yanzu. Daga nan ma zancen bai tsaya a haka ba, har aka tafi sama. Da ya je sama ma abin bai tsaya haka ba, aka karɓo addini, salloli biyar, kaza, ya ga kaza, ya ga kaza. Da safiya ta yi aka dawo da shi, kafin safiya ya dawo, da safiya yake ba da labari. Hatta wasu daga cikin sahabban zuciyarsu ta bugu cewa anya kuwa. Sai aka ce to ina abokin nasa da yake gazgata shi kullum, aje ina yake? Aka je aka tar da shi. Kai ka ga abin da mutumin naka yake faɗa, ya ce kaza, ya ce kaza, ice shi ya faɗa, to na yadda. Wanda cikin sahabbai waye ya kai shi? Ma'aikin Allah da bakinsa yake cewa dukkan ku babu wanda ban jayayya da shi ba game da wannan al'amarin sai shi kadai. To kuma wa yake da wannan? Wa yake da wannan? Har kana tantama wai akan Abubakar ne yafi kowa ne ya fito, waye ya fito? Sai ka faɗa. Harshen manzon sallama yana cewa dukkan ku ba wanda bai mun kokanto ba sai wannan shine bai mun kokanto ba. To kuma a wani babi zaka ce wani ya fi shi? A wani babi? Wani babi? An fahimta. Za mu tada matsalar a ƙasida ta uku insha Allah ta'ala, babu lokaci. Na'am. Amantu bil qur'ani ashrafi kutubihi, bal laysa makhluqan wala fi ratbihi naqasun, wa in ayatuhu hukimat bihi, wa aqulu fil qur'ani ma ja'at bihi ayatuhu fa huwa al qadim al munzal. Amantu bil qur'an, ni Ahlus sunna na yi imani da alqur'ani ashrafi kutubihi, a matsayinsa mafi ɗaukakan littattafai na Allah. Bal laisa makhluqan, kuma na yi imani da alƙur'ani cewa laisa makhluqan, ba abin halitta ba ne, wala fi ratbihi, haka na ma a jerin surorinsa da ayoyinsa shine arratbu, wanda asalin ma'ana arratbu shine wannan iyakoka da suke jikin 'yan yatsunka, shine arratbu. Enam ‘yan yatsun nan haka ba haka suke ba a lankwashe ko ai ba a miƙe suke ba haka a sandar ko, to shine wannan rashi ne arratbu. Arratbu. To alqur'ani ba halitta ba ne, wala fi ratbihi naqasun, haka na kuma a jerin surorinsa da ayoyinsa babu naqasu, la fi ratbihi naqasun, wa in ayatuhu hukimat bihi, kuma haƙiƙa ayoyinsa an zartar da hukunce-hukuncen da suke cikinsu bihi da alƙur'ani ɗin. Wa aqulu fil qur'ani ma ja'at fihi, kuma ni ina faɗa game da alƙur'ani, me nake faɗa? Ma ja'at fi, dukkanin abin da ayatuhu ayoyinsa ja'at bihi suka zo da shi, shine abin da nake faɗa. Fa huwa alqadimul munzal, shi alqur'ani shine alqadimul munzal, wa littafi wanda ke qadimi, Al-munzal, wanda yake abin saukarwa. Na akwai maganganu da yawa, amma za mu ƙoƙari mu takaita maganganun. Gaba ta farko, iman da Alƙur'ani ashrafi kutubihi. Ba kadai iman da Alƙur'anin ba ne cewa daga Allah yake zai mai da kai cikakken musulmi ko tabbatar ma da imani, sai ka yarda cewa Alƙur'ani shi yake da ashrafiyya, ashrafiyya ala jami'il kutubul munazzala, shi yafi daraja akan dukkan littafan da Allah ta'ala ya saukar. Wani zai ce ya yi imanin Qur'ani daga Allah ne, amma yana da kokonto game da shine madaukakin littafi da Allah ta'ala ya saukar. To wannan bai mai da shi musulmi ba, sai ya imani da ashrafiyatul madha alquran alkarim ala jami'il kutub almunazzala, kan dukkan littafan da Allah ta'ala ya saukar, shine ashrafi kutubihi. Wannan mas'ala ce khafiyya da qalla ma tajid cewa littafan da muke amfani da su suna yawan tattauna wannan abu. Yawa za ga littafan sai dai a ce kawai imani da littafai ko imani da Alqur'ani a wuce. A imanin da ashrafiyatul kitab ala jami'il kutub munazzala kina min babi aula zamanto Alqur'ani shine maɗaukaki ga abubuwan da wa'ansu 'yan bid'a suke rayawa cewa daga Allah suke. Kamar misali a ce Salatul Fatihi musallama daga Allah yake, to tsakanin Alqur'ani da shi wanne ne yafi? In ma an kaddara an sallama daga Allah yake, salatin kaza, abu kaza, abu kaza, an yi mafarki da wani wali ya kawo ya ce annabi ya bashi ko Allah ya bashi ko mala'ika ya bashi, ba suna hanyoyin ba, Allah ya bashi, mala'ika ya bashi, annabi ya bashi. To shin wa'annan musallama cewa daga Allah ne, to tsakanin Alƙur'ani wannan da kuma shi wannan wahayin da aka yi daga baya wanne ne yafi? In ka ce wancan yafi, to ka sallama kanka. An fahimta ai, ka sallama kanka. Sai ka itiƙadi cewa Alƙur'ani shine yake da ashrafiyya. Ina fa'an fahimta. Kaga kenan hata da awa ta shi'a cewa akwai littafi Mushafu Fatima, akwai kaza, akwai kaza, duk sun jingina wa Allah ne, ƙarya suke. Duk yana cikin wannan babin abinda aka raye cewa daga Allah yake, to ko shi din ne Qur'ani ya fi shi. Sannan kuma min babu aula zaman cewa waɗansu al'amura da ɗan adam ya ƙaga a kansa na tsari ko dokoki ko al'adu da ake fifita su akan maganganun Allah da manzansa, zamanto mai Alƙur'ani shine gaba, yake da ashrafiyya. Wani zai zama to al'adarsa in ta ci karo da addininsa sai ba al'ada, ya ce ai mu a garin mu haka muke, mu al'adar mu kenan, ba zai bi abin da Allah ta'ala ya ce ba. Wani kuma dokokin wajen aiki ko dokokin ƙasa ko kaza shi ke ganin su ne a gaba, ba abin da Allah ta'ala ya saukar ba. Kaga duk wannan abubuwan shine ashrafi kutubi, mafi ɗaukakan littafan da Allah ta'ala ya saukar. Bal laysa makhluqan, bal ma dai Alqur'ani laysa makhluqan. Shi Alqur'ani da ake magana a kansa ba halitta ba ne, Allah ta'ala bai halicce shi ba. Alqur'ani magana ce ta Allah. Wala fi ratbihi naqasun, haka na a jerin gwanan ayoyinsa babu naqasu. Na mas'ala ce guda biyu. Mas'ala ta Alqur'ani makhluq, mas'ala ce ta da ce da alaka da aqida ta Jahmiyya da Mu'tazila da shauransu, ‘yan bid'a da suke ganin cewa Alƙur'anin nan halitta ne ba zancen Allah ba ne. To ni Ahlus Sunna ba wannan ba aqida ta bace. Kenan in zai zamanto Alƙur'ani halitta ne ta Allah, halitta ce, to min babu aula ya zama Allah shi ma halitta kenan. In zai zamanto cewa abu da ya zo daga Allah ta'ala halitta ne, to Allah shi ma zai zama halitta. Ina fata an fahimta. Mana maganarka mece ce? Halitta ce ko? Domin kai ma me? Halitta ne. To in aka tafi a mazhabin su Alqur'ani halitta ne, ma'ana zancen Allah halitta ne, shi ma zai zama halitta. Min bai aula. So abinda suke faɗa a wannan gabar, shi Alƙur'anin nan da ake karantawa suna cewa halitta ne. Me yasa ya zama halitta? Cewa ba Allah ne yayi magana da shi ba, Allah ne ya halicci menene? Ya halicci zancen, ya rubuta shi a Lawhil Mahfuz. Sannan mala'ika Jibril yana kalta ya zo yake gaya manzo da salama ko ke gaya annabawa.
Cewa Allah ya ce kaza, Allah ya ce kaza, Allah ya ce kaza. Wata magana sai su ce a'a, shi Allah ta'ala zancen da yake alkalamun nafsi yake. An san me alkalamun nafsi? Zance na zuci, zancen zuci. Mala'ika Jibril ne yake fahimtar me Allah yake cewa, sai zo da maganarsa, sai ya iyar wa annabawa abin da Allah yake nufi. Alkalamu, duka littafai, hatta tafan asha'ira, in suka zo tabbatar da sifar alkalamu sifa ce ta Allah, sai da sun ce alkalamun nafsi, sai su kwana ba sa tabbatar wa Allah ta'ala haƙiƙanin zance da ma'anar zance, sai su ce ai alkalamun nafsi yake. Duk littafin asha'ira na tauhidi ake yin su tun daga littafan ƙasa su Ummul Barahin ko har menene, har Nazmul Kubra da ake karantar da ita a zaure, duka zancen haka yake. Domin suna bin mazhabi na falasifa ne, yan falsafa. Ba su tabbatar wa Allah ta'ala wannan sifar da ya tabbatar wa kansa ba. Allah ta'ala nasu su a itiqadin asha'ira wanda muke tare da su, alqur'ani nan halitta ne. Za su ce ma zancen Allah ko, amma zancen Allah wai bin nisbati bi idafati kalam ila Allah, laysa anna Allah ta'ala takallama bihi haqiqatan, ba Allah ne yi magana alqur'ani a bisa haqiqa ba, a'a, an raba an ce zancenka, maybe ba furta kai ba, rubuta kai ko, ha, maybe kawai ko wani sakataren ka ne ya rubuta, za a ce ai zancenka, amma ba wai kai ne ka faɗa ka. Haka suke ɗauka ƙur'ani. Na fata an fahimci matsala. To wala fi ratbihi naqasun, haka na a jerin gwanansa babu naqasu, kamar da Shi'a suke tawaye cewa sahabbai sun jirkita alqur'ani, sun yi rage-rage, sun yi ƙare-ƙare. Wala fi ratbihi naqasun wa in ayatuhu hukimat bihi, kuma haƙiƙa ayoyin alqur'ani hukimat, an zartar da su ta fuskar tabbatuwar dilalatul ma'ana, abin da alqur'ani yake nunawa na sifofin Allah haka suke, hukimat, an zartar da su, haka suke, babu canji. Mana al-suna wal jama'a yana tafiya ne ala zahiri ala ماذا الآيات لا تتكلم عن مسائل الصفات. Ayoyi na sifat na Allah subhanahu wa ta'ala, Ahlus sunna wal jama'a suna karanta ta kamar yadda Allah ta'ala ya saukar. Ina fata an fahimta, suna fahimtar su a fusa yadda Allah ta'ala yake nufi da su, kuma manzo Allah sallama yayi ƙarin bayani game da su, haka suke tafiya akai. Wa aqulu fil qur'ani ma ja'at bihi, shi sa ake cewa aqulu fil qur'an ma ja'at bihi, ina faɗa game da alqur'ani ma ja'at bihi ayatuhu, irin abin da ayoyin alqur'ani ja'at bihi suka zo da shi. Duk abin da ayoyin qur'ani suka zo da bayani game da alqur'anin, to abin da nake faɗa kenan, nima ba na canjawa. Fahuwa alqadimul munzalu, shine littafin da yake alqadim almunzalu, littafin da yake da dadde. Wannan yakacin mas'alolin da ko baitin da wa'insu suke ganin cewa karina ta cewa wannan littafin ko wannan zaman ba na Sheikhul Islam bin Taymiyyah ba ne. Wa'insu suna ganin a'a, ya rubuta shi ne tun farkon ƙuruciya. Wa'insu suna ganin a'a, littafinsa ne, wannan ba zai zama hujja salamammiya ba, domin da ya ce alƙadimul munzalu, mas'ala ce da aka tattauna tsakanin Ahlus sunna wal jama'a da kuma mutakallimun. Shin za a kirawo sifar Allah ta'ala da qadima ko ba za a kira ba? Kasantuwar kalmar tana ɗauke da wani nau'i kamar na tawaya, an gane, a haƙƙin Allah. Ka ce abu ƙadim da ɗaɗɗe, to akwai sifofi da suke ratayuwa zuwa ga abu da ɗaɗɗe. Kuma kasantuwar kalmar bata zo a cikin nassin alƙur'ani ko sunna sariha ba. An fahimta? Da suna jama'a suna takaɗan wajen itilaƙin wannan kalma a haƙƙin Allah ko sifofinsa. Na fata an fahimta. To shine abin da ake magana a kai. To amma a bisa maganar da ake da cewa ita wannan kalma ta ƙadim, domin raddi ga waɗanda suke ganin cewa sifofi na Allah muhdasa ne, fararru ne. An fahimta? Muhdasa ne, ba sa tare da Allah tun fil azal. An fahimta? Sifofi ne wanda suke fararru. Babu lokaci a matsaloli ne ka ɗauko sai da a wuce a gurguje, domin ka ɗauki matsala guda ɗaya sai ta ci mu sama da awa ana bayaninta.
Amma mu kama makamar karatun yadda take insha Allah ta'ala. To, la tabghi mu'tazilan a'amma dalaluhu bal fi shaqawati qad ba da isbaluhu. قل من تغالى في الكلام عياله وأقول في قال الله جل جلاله والمصطفى الهادي ولا أتأوله. لا تبغي معتزلا، kada ka buƙaci wani ba mu'tazili, a amma dalaluhu, da batansa ya game komai na addini, bal fi shaqawati, bari ma dai ta fuskar shaqawa da taɓewa, qad ba da isbaluhu, isbalinsa ya bayyana a cikin me fi shaqawa, a cikin wannan taɓewa. An san isbali ko? Sakin tufafi suna jan ƙasa. To shi wai a shi ba mu'tazile, qad ba da isbaluhu fi shaqawa, isbalinsa ya bayyana a cikin mai taɓewa. Mana isbal wuce gona da irinsa a cikin ɓata, ma'ana ya riga ya bayyana, ya fara na bayyana, shine qad ba da isbalu, isbalinsa ya bayyana a cikin taɓewa. Qul man taghala, ka faɗa cewa man taghala, duk wanda ya yi guluwi ya wuce gona da iri fil kalami, a ɓangaren falsafa, shine alkalam, logic, iyaluhu, za ka tadda iyalinsa ne. Duk wanda ya same shi ya zurme a cikin ilimin falsafa, za ka tadda mai iyalin ba mu'tazile ne, ba mu'tazile shine babansa. Wa aqulu qala Allah, ni dai abin da nake cewa qala Allah jalla jalaluhu, Allah ta'ala ya ce, wal Mustafa al-hadi, annabi ya ce, wala ata'awwalu, bana yin tawili kamar yadda ba mu'tazile da ƴaƴayensa suke yi. Ina fata an fahimci zancen. Wanda kun ga waye da baitukan suke sabewa ko suke haɗewa cikin ma'ana. Ina fata an fahimta. Shi ba mu'tazile, duk mun san ba mu'tazile ko? Matsala ta mu'tazila kacin mazhaba ta ahlul kalam, yan falsafa wanda suke gabatar da hankali akan nassi. Hankali sai dai nassin shari'a, alqur'ani ko sunna, sai dai iwa hankalin su biyayya. Na mun sha tattauna wannan ko a karatunmu na tauhidi. I'tizal abin da ya gino a kai shine gabatar da hankali akan nassin shari'a. Nassi in ba zai bi su ba sai dai a ajiye su, in ba zai ba hankalinsu ba sai dai a haƙura a ajiye shi a gefe, domin ya saba da hankalinsu da ƙa'idodin hankalinsu da suka ƙirƙira. An fai kamar da za mu ga misali a nan gaba. Shi sa ya baye ga suke yin tawili na sifat. Balma asalin i'tizal bai da sifat ba a haƙƙin Allah, bai ba wata sifa da za a tabbatar. Kawai Allah Allah ne. Sunayensa da ake karanta, Ar-Rahmanu, Ar-Rahim, Ar-Ra'uf, Al-kaza, Al-kaza, dukansu duka mujarradu a'lam ne, sunaye ne da ba sa ɗauke da wata sifa da za a jingina wa Allah. Kamar Ar-Rahman, kace Ar-Rahman sunan za su ce ma sunan Allah ne Ar-Rahman, amma sifar rahama fa za su ce ba sifar Allah ba ce. Me dalilin ba sifar Allah ba ce? Sai ce ai aka ce ma rahama, kai ma ka san me ma'anar rahama. Rahama ita ce wani taushi da yake fitowa daga zuciyarka, zuciyarka ta karye lokacin da ka ga abin tausayi, har ma ka zubar da hawaye wani lokacin. To wannan siffar ya kamata a jingina wa Allah, daga an koma hankali. Lokacin da kana tafiya, Allah ya kiyaye, sai ga an yi accident, sai ka ga mutum a kwance, kaga za ka ji a Allah sarki, sai ka ji zuciyarka mai tausayi ya kama ka, wala Allah ma ka kasa bacci. To na yi rahama ce, to sai a jingina wa Allah a ce mai rahama ne. Wani misali guda ɗaya kawo mana a cikin sunayen Allah, ga sanan da yawa, saboda ba lokaci za mu ta kawo misali. Za ka sasse da haka kai ma ka tabbatar kenan a wannan tattaunawar da muka yi da kai, sifa ta rahama ba sifa Allah ba ce, sai da a yi tawilin rahama da mai da ni'ima, mai ni'imta bayansa. Za ku ta ji a Ramadan suna fassara wannan Ar-Rahman In za su fassara ta sosai, za su fassara mai rahama mai jinƙai, za su suna cewa mai ni'ima, mai ni'imta bayansa, mu ce mu je haka za su suna yi, saboda ba sa tabbatar da wannan sifa ta Allah ta'ala. Farko a gurguje, babu lokaci ne, abu matsaloli ne da yawa da suke ƙarshen kowane baiti. A mas'alar ta tabbatarwa Allah ta'ala a Rahman, tunda mun kawo misalin, shine sifa ta Allah ba ta daidai da sifar halittar Allah. Mu ne rahama bin nisbati lana, a wajen mu take wa take da wannan sifar ko, amma rahama ta Allah ba irin ta bayinsa ba ce. Ta yamma za kwatanta Allah da halittarsa? Kai sai mu kama ka da irin abin da kake ƙoƙarin kama mu da shi, ko ka kwatanta Allah da bayansa, domin ka ce rahamar Allah irin ta me, irin ta bayansa ce. Kai ne kake da wannan ra'ayin, ba mu ba. Mu rahamar Allah ba irin ta halittarsa ba ce. Yaya take ba mu sani ba, don bai mana bayanin yadda take ba. To kuma Allah ta'ala shine mafi sanin kansa da kansa, kuma ma'aikin Allah ya tabbatar bai wata fassara da ta wuce ta hakan ba. Da akwai ma'anar da kake faɗa a cikin maganar annabi da an rawaito da an samu, shikenan ka gama da shi. Ina fata an fahimci magana. So shine wala ata'awwal, bana yin tawili. Asma'uhu wahyul ilahi yuqirruha wa sifatuhu min ghairi kayfa uqirruha wa sina'atu at-tahrif da'afa khusruha wa jami'u ayati sifati umiruha haqqan kama naqala at-tiraz al-awwal. Asma'uhu, sunayen Allah, wahyul ilahi, wahayi ne na Allah, yuqiruha, da yake tabbatar da su. Wa sifatuhu, haka na ma sifofin Allah, ko ka ce wawu ɗin nan kamar isti'nafiya ce kenan. Wa sifatuhu min ghairi kaifa uqiruha, sifofin Allah ba tare da ambatan kaifa ba, yaya suke, uqiruha, nake tabbatar da su kai tsaye. Wa sana'atu tahrifi, kaga wannan sana'a ta tahrifi, da'afa khusruha, wannan sana'ar ta tahrifi hasarar ta tanin ninku a duniya da lahira. Wa jami'u ayatu sifat, dukkanin ayoyin sifofin Allah, umirruha, haka nake wutar da su, nake zartar da su, haƙƙan, bisa ga gaskiya, kama na qala tirazul awwal, kamar yadda at-tirazul awwal, mutanen farko suka naƙalto, haka nake wuce su ban da matsala da su. Nan akwai matsaloli kamar haka. Farko, magana game da al'asma wa sifat. Da yawa littafai na aƙida har yanzu, wanda ina fatan Allah ta'ala ya ba da lokaci da za a harrara wa'insu matsaloli da suke an dunkule su, gaskiya suna buƙata, ana buƙatar rubutu a wannan matsala. Tun lokacin da na rubuta wancan littafi na Fatahu Rabbil A'la, ina ta fatan Allah ta'ala ya ban lokaci za a kalli matsala ta tauhidin ma guda, matsala guda uku aka ci. Tauhidi ya rabi gida uku ko? Akwai tauhidin rububiyya, uluhiyya, al-asma wa sifat. Kaga akwai abubuwan da ya kamata a kalla, an fahimta, ta hanyar abu shafa al-istiqra, bibiya, wanda ba daga gare ni ba ne. Akwai ɗaya daga cikin magabata, ko in ce malamai na nan ƙasar, yana da wannan ra'ayin, Sheka Malam Bakar Mahmud Gumi, Allah ta'ala masa rahama, yana da ra'ayin tauhidi ya kasu gida huɗu ne ta fuskar al-istiqra wa tatabba. Yace akwai tauhidin rububiyya, akwai uluhiyya, akwai al-asma wa sifat din, sai ya ce kuma akwai tauhidin risala, tauhidin sako daga Allah da manzansa, dole sai an ɗayanta. Mana kar wani ice Allah ya bashi wani abu a yadda. Tauhidin ka ɗayanta Allah ta fuskar bin hasken wahayin da ya saukar shi kaɗai ta hanya annabi. Kar wani zo ya ce shi ma an masa wahayi ga nasa a ɗauka. Dole akwai buƙatar ɗayanta Allah ta fuskar karɓar saƙo daga manzo Allah sallama shi kaɗai. An fahimta wannan ijtihadin sa ne, Allah ta'ala ya masa rahama. Akwai dalilan kuma da suke karfafar wannan. So maganar da muke tauhidin asma' wa sifat, ana haɗa a ce al-asma' wa sifat. Bisa gaskiya an ka bibiyi littafai da yawa, ka bibici karatu, zaka tabbatar da akwai buƙatar a fassala a ce tauhidul asma' da kuma tauhidul sifat. Kai abinda yasa aka haɗa su saboda alaƙar suna da me da sifa ɗin.
Sunan Allah kamar Ar-Rahman da muka faɗa, kaga akwai sunan, akwai sifa, sai ake hada al-asma wa sifat. Amma babuka ne guda biyu, kowanne ka shiga karatu ne mai zurfi. Al-asma babi ne mai zurfin gaske, haka na as-sifat. To abin da nake so na ce shine asma'uhu wahyul ilah yuqiruha. Da me ake tabbatar da sunayen Allah? Da wahayi. Sai abin da Allah ta'ala ya saukar a Qur'ani ko manzon sallallahu ya ambata cewa wannan sunan Allah ne. Duk abin da yake ba wannan ba, to ba sunan Allah ba ne. Ko da wani ya gaya Allah, zai je itar da Allah yau Allah bayani sunan da ya gaya masa halin bai saukar da shi ba. A bisa wannan aƙidar zamanto aka saba da Mu'tazila, ha, da su Karramiya. An san Karramiya, na san Mu'tazila ana ji, amma Karramiya ba a santa ba. Ƙungiya ce da yanzu babu ita. Ta suna da aƙidar cewa sunan Allah babu lallai a same shi a Ƙur'ani da hadisi. Sai kuma sufaye su ma da suke da ja akan wannan, ba lallai ba ne. Wannan shine wancan rubutun da na yi na tattauna mas'alar a gurguje a ciki. Ba lallai ba ne ka ga sunan Allah Ƙur'ani da hadisi kaɗai, za ka iya ganin sa kai kanka. Allah ta'ala ya ma buɗi ka samu wani suna mai kyau, za ka iya gaya Allah. Wannan lafzan da Hausa akwai wanda ya taɓa faɗa a nan garin, kawai mai kyau za ka iya gaya Allah. Almuhim, sunayen Allah ana tabbatar su ne ta hanyar wahayi. Wahayul ilahi yuqirruha, wahayi ne na Allah yake tabbatar da su. A bisa haka Mu'tazila suke ɗauko babin al-qiyas, qiyas wal ishtiqaq. Suna ishtiqaqi wa Allah ta'ala ta fuskar sunaye. Kama a cewa daraballahu masalan, ko kaga daraballahu masalan, Allah ta'ala ya mai ya buga misali. To shikenan, baraba daman ai a asali lugha ai fi'ili shine asali kafin suna. To an samu abbaribu kenan, mai duka, abbaribu, baraba daga baraba. Kaga sun kago wa Allah ta'ala suna daga cikin af'aluhu a cikin nasoshi. Akwai misalan haka da yawa, an fahimta? Suna cewa kawai ka'idar idan sunan yana da kyau, yana da kyau sai ga Allah. Wannan haka na sufaye suka faɗa, wa'insu daga ciki. Ban ce kowane sufi wannan shine aqidarsa ba, amma mazhabin sufancin haka ya tabbata. Wannan karatu ne mai zurfi, an fahimta? Sai babi na qiyas. Qiyas, su qiyasin sunayen Allah da wani sunayen. Inna Allah ta'ala jamilun yuhibbu aljamal, ko kaga jamil sunan Allah ne kawai wani hadisi. To sai su ce Alhasan misali, kaga kai qiyasin Alhasan da jamil cewa ai duk ma'anarsu ɗaya, Alhasan mai kyau, jamil mai kyau. Wannan shine qiyasi, ina fata an fahimta. So dan haka so wannan kenan. Sufaye abin da suke faɗa cewa duk sunan da yake mai kyau ne, ka ji ya dace a gaya Allah, za ka iya gaya Allah. Kaga saɓanin wahyul ilahi yuqiruha. Akwai misalai da yawa, babu lokacin da za mu shiga wannan. Wa sifatuhu min ghairi kaifa uqiruha, sifofin Allah ba tare da kaifa ba, yaya suke, uqiruha nake tabbatar da su. Ina da an ce sifar Allah ta Qur'ani ko hadisi, bana tambaya in ce yaya wannan sifar take. Ai uqiruha min ghairi kaifa, ina tabbatar da wannan sifar ba tare na ce yaya take ba. Bana tambaya akan sifofin Allah, ko na yarda na sallama. Wa sina'atu tahrif, kaga sina'ar nan ta masu taharifi, harrafa ayoyin Alqur'ani saboda ayoyin Qur'ani sun saba da son zuciyarsu, Mu'tazilawa da 'yan falsafa, sai su ai wannan ma'anar ba haka ake nufi ba, sai su kwana da ma'anar da ayar ta tabbatar, sai su ma'ana nufin kaza. An fahimta? Shine ba'afa khusruha, asarar da ta nunku. Na farko, Ahlus Sunna wal Jama'a suka ji wannan batan, za su yi raddi su nuna kuskure, kuskure ne wannan abu. Abu na biyu kuma, a lahira za su je su tadda uquba a wajen Allah ta'ala domin sun canza zancensa, sun yi taharifin zancensa. Shine ba'afa. Kaga wannan asarar ba riba ba kenan, ta nunnunku a gare su, su ma abuta biɗa da suke abubuwa kwamata da cikin sunayen Allah da sifofinsa, suke yin taharifi. Kaga wata mai ayatu sifatu umiruha haqqan kama naqala tiradul awwal, kamar da magabata na farko suka naƙalto ayoyin Alqur'ani, ayoyin sifofi da suke magana akan sifofin Allah, haka ni ma nake iyarwa, ba na yin taharifi. Kaga anan A kaga abinda ake fara a karatu cewa sifofin Allah ta'ala min gairi ta'awilin wala tahrifin wala taqyifin wala kaza, su ne na ake ishara zuwa gare su. Kaga ka taqyif ne ko da kuma tahrifi. To gashi nan min ghairi tamsilin wa dhikri misaliha ajlaitu an ayil kitabi wa baliha min firqati at-ta'til sharra wa baliha wa uruddu uhdataha ila nuqaliha wa asunaha an kulli ma yutakhayyalu ko yatakhayyalu. Wato ina wucewa da wa'annan ayoyi na sifofin Allah min ghairi tamsilin, ba tare da mai kwatantawa ba, shine at-tamsil. Ka kwatanta, ka ce Allah ta'ala yayi kaza kamar kaza, ka kwatanta ko wa zikri misaliha, nan gurin au zikri misaliha da ma'anar au, zaka iya cewa da ma'anar au, ko zaka iya barinta a haka. Wa zikri ba tare da kwatantawa ba ko ambatan misalin, kamar ka ce Allah ta'ala siffarsa kamar ta, ko ka kwatanta shine tamsilin, ko kuma ka ce kamar irin ta wane. Ka wannan kaga kamar magana ce ga mujassimai da aka yi su a tarihi masu cewa Allah ta'ala irin halittarsa ne. Sai za su tabbatar wa Allah ta'ala sifa ta hannu misali, sai su ce irin hannunmu, sai su nuna Allah ta'ala yana da ƙafa irin ƙafanmu, ko yana ji irin jinmu, irin jin halittarsa, domin ai da ya gaya mana yana ji ai irin jinmu kenan. Kaga sun tafi wani abu da ba a sa su ba. An fai duk an yi su a tarihi, duk yanzu babu su. Allah ta'ala ya mana maganin su. To wa dhikri imthaliha ko ajlaitu an ayil kitabi wa baliha, ajlaitu na yayi ko an ayil kitabi gabarin ayoyin alqur'ani, wa baliha da kuma bal din ayoyin alqur'ani. Me albalu? Shine sirri ko abin da yake cikin yake a ɓoye ko zuciya, ko a ce ma baluka ai ma sha'anuka ko. To na yaye game da zahirin ayoyin alkur'ani da kuma ana nufin ma'anoni, sai aka ambaci bal, abin da yake ya ɓoyi na ma'ana kenan. Duna yaye game da zahirin ayoyi da kuma ma'anar da ayoyin suka kunsa, na yaye mai sharra wa baliha, sharrin barnar firqatu ta'til, shine min firqatu ta'til, barnar da ta bujiro daga firqatu ta'til, ƙungiyar nan ta ta'tilin sifofin Allah. To ni da nazo sai na yaya wannan barnar tasu, sai na yaye game da zahirin lafazin, ba ta harifi na lafazi, ba ta harifi na ma'ana. Ina fata an fahimta. Shine ajlaitu an ayil kitabi wa baliha min firqati at-ta'til sharra wa baliha wa aruddu uhdataha, ina mayar da uhudatta, yadda wannan sifofin suke ko wannan ayoyin suke, ina mai da su ila nuqaliha, zuwa ga manakaltar wannan sifofin, marawaita kenan, tun daga kan sahabbai har zuwa wanda suka biyo bayan su da kyautatawa. Wa asunuha, kuma ina tsare su wannan ayoyin da wannan sifofin, an kulli ma ya takhayyalu ko an kulli ma yutakhayyalu, game da dukkanin abin da ake riyawa, abin da 'yan falsafan suke riyawa na ma'anoni wanda suke marasa kyau, ni sai in tsara ayoyin alkur'ani da sifofin Allah ta'ala akan wannan zantukan nasu marasa kyau. Kenan aka ce kaza, kenan kaza, kenan kaza, kenan kaza. Daga nan sai a fita daga kan abin da Allah ta'ala mai ya tabbatar a cikin alkur'ani, daga bin dalilansu na hankali da shirmansu. An fahimta? To ita wa man istataba ala al-huda ara'ahu, duk wanda istataba ya fi jiye, ya fi jin daɗi ko game da mai ara'ahu, ya fi jin daɗin ra'ayikansa alal huda game da bin shiriya, wa qalal kitaba, ya ƙyamaci littafin Allah wajen kafa dalili da addini, ba ruwanka da alƙur'ani, a wizdara ƙura'u, ko kuma ya ma raina makaranta alƙur'ani, fa huwa al-muqaddimu lid-dalali shira'ahu. To irin wannan mutanen su ne al-muqaddimu lid-dalali shira'ahu, masu gabatarwa bata shira'ahu, maganar cinikinsa, kai bata za mu siye ka da kuɗi. An fahimta? Qubahan, kaito, Liman nabadha alqur'ana wara'ahu, ga duk wanda ya watsar da alqur'ani a bayan bayansa, wa izastadalla, in zai kafa dalili ma zaka ji shi ya ƙulu yana cewa qala al-akhtalu, ai Akhtal ya ce, ai Aristotle ya ce kaza, ai wane ya ce, ai wani arni ya ce kaza. Shine kafa dalilinsa, ba wata hujja daga alqur'ani ko hadisi. Ya ma raina mai makaranta alqur'ani, masu kafa hujja da alqur'ani. Shi ra'ayinsa ko ra'ayin 'yan falsafa su ne a gaba, su ne wayewa, su ne ci gaba, su ne maganar da za a tattauna. Amma aya, to wannan sai ya ce ma wannan dai alqur'ani ne, amma dai ai wane ya ce kaza a littafi, ba karanta a littafi kaza an ce kaza kaza ba, wannan dai ai wannan ai belief ne, ka bar shi, ai imani ne wannan, ka bar shi, ko babu su. To shine wa man istaba ala al-huda ara'ahu, duk wanda ifi jin daɗin ara'ahu, ra'ayikansa ko ra'ayin ma waninsa ma, idan ba ra'ayinsa yake bi, wai ra'ayin wani shashasha yake bi, ba ma ra'ayinsa ba fa, ra'ayin wani arne yake bi. Alƙalli ka yadda da ra'ayin abin da ka gani mana ka gasgata, ko suka ce ai na samu ra'ayi ni ma na kashin kaina, amma abin da aka rubuta shi shekaru ɗaruruwa na ra'ayin wani da ya saba wa waƙi'i, sai ka ce wai kuma shi zaka ci gaba da taƙalidanci kana bin sa. Wanda kaga ai shirme kenan. Mutum yana da awar wayewa kuma ya fi kowa gidadanci, ya fi kowa gidadanci. Ga ayar Qur'ani ya yarda da ita, ba zai yarda da a wannan ai belief ne, ni ma na yarda da wannan, ai daga Allah ne, amma ai ga abin da masanan suka ce. To kaga ai to shine waqalal kitab, zaka irin masu wannan sufofin, zaka irin masu wannan maganin, zaka su ne masu wannan sufofin. Waqalal kitab, ya kyamata alqur'ani, baya son magana alqur'ani, ko an ci Allah ya ce a ba wannan magana. A wizdara qura'u, ko ka yana raina makaranta alqur'ani. A to Ustaz, za a kawo ayar ne, za a kawo hadisin kaza, ai wannan magana ake, ai magana ake ta zamani, ta ci gaban zamani, ba magana wannan duma ai mu ma ai musulmai ne, mu ma ai ma domin karanta ko mana ya raina makaranta alqur'ani, ba wai araran momi masu karanta qur'ani, a kai kanka da kake zaka kafa hujja da alqur'ani ya raina ka, shine awizdara qur'an. To fa huwa almuqaddim, to irin wannan mutanen su ne masu gabatar wa mai bata da ciniki cewa za su siye shi, ma'ana ya burge su, ga kuɗi su siye bata da kuɗin su, su siye shi, su mallake shi da kuɗin su. Fa huwa almuqaddim lidhalali shawa'ahu ulaika alladhina sharu dalata bil huda ma rabihat tijaratuhum wa ma kanu muhtadin. Kaga cinikin su bai riba ba, kuma zamanto mai cikin shiryayyun ba, cikin wayayyun ko shine muhtadin, su zo cikin wayayyun ba sa tare da wayewa, sai gidadanci. Ina fata an fahimta. Shi sa ya ce qubhal liman nabada alquran wara, kai to ga duk wanda ya watsa da alqur'ani wara'ahu a bayansa. Wa idza sadalla, in har zai kafa ma hujja, ya qulu qala al-akhtalu, sai ka jina cewa ai Akhtal ya ce kaza, Akhtal ka ce kaza. Kuma kaga shi Akhtal wanda kaga kirista ne, ba ma musulmi ba ne a wancan lokacin. Wayayyun wancan lokacin sun fi kafa hujja da maganganunsa. An fahimta? Sai Akhtal ya ce daga cikin baitukansa da ake faɗa a yana cewa inna da kalama la fil fuadi wa inna ma ju'ila al-lisanu al fuadi dalila. Cewa ai inna da kalama la fil fuad, ai zance ko hujja tana zuciya. Duk wata hujjarka da wata idea ka, ai harshe shine yake zama dalili ko yake bayyana abin da yake cikin mai zuciyarka. Da ka yi bayani mu ji, su ƙwararru ne su, sai ka yi bayanin idea ɗinka sannan za a fahimta. To suna yawan kafa hujja da wannan. To Shekul Islam bin Taimiyya yake magana game da wannan mazhabin, kuma sai muka ƙara fito da mas'alar yadda yake magana a kanta a bisa haƙiƙaninta ya take. An fahimta? To yake cewa ahlad dalali faɗa, ma'abota bata ka ƙyale ma'abota bata, ai faɗa ahlad dalal, ahlad dalali ma'abota bata faɗa, ai fada'ahum, ka rabu da su, wa anqid hubbahum, ka warware son su daga cikin zuciyarka. Shine akwai annawaqid ko nawaqidul wudu ba ko kace anqid, ka warware, kace anqid hadal habal, warware wannan igiyar. To wa anqid hubbahu, ka warware alaƙar san su da zuciyarka, ka warware na abota bata ba. Id ankarul athar, Lokacin da suke inkarin hadisan manzon Allah sallam, an gani? Fahmad subbahum, sai ka gode wa aibata su ko zagin su. Kaga wa'ancan ma'abota batan, kaga mun gama magana su, ba su mai kushe kafa hujja game da abin da ke wahayi ne na Allah, su wayayyu ne, su yan zamani ne. Wasu kaga ƙungiya ce, aqida ce mummuna ko miyagun aqidu. Kaga wannan an gama haska su. Sai kuma aqida ta gaba su ne ‘yan ƙalaƙatun masu inkarin hadisan manzan Allah sallam. Shi sa ka fara da ahalar balali fada, ma'abota ɓata ka rabu da su. Wa an ƙibu, in ma kana son saka warware san da kake musu a cikin zuciyarka, ka zama baka son su. Daga cikin ma'abota ɓatan akwai mai duka da mu'tazila da suka ramiyar da waye, duk suna inkarin hadisan manzon sallama, illa wani yana inkarin duka ne, wani yana inkarin wani ba'ari. To lokacin da suke inkarin al'ata, jam'u na al'athar, al'athar kuma huwa al-hadis, na fata an fahimta. To fahmad, ka yabi sabbahum, zagin su da aibata su, domin su innal ghabawata, haƙiƙa wauta, qad asabat lubbahum, ta samu hankulansu ne. Masu inkarin hadisan manzon sallama, wauta ce ta samu hankulansu, har suke zirmewa, suke ganin bari su hau kan hadisan manzon sallama su rusa, wanda inda suna cin hankalinsu da ba za su yi wannan aikin ba. An fahimta? Yau wal mu'minun, haƙiƙa mu'minai, ya rauna haƙƙan rabbahum, za su ga rabbahum, ubangijinsu, haƙƙan da gaske. Wa ila sama'i bi ghairi kaifin yanzilu, ay yanzilu ila sama'i, Allah ta'ala kuma yanzilu ila sama'i, yana sakowa zuwa ga sama ta wannan sama'i duniya kenan ko, bi ghairi kaifin, ba tare da kaifa yaya ba. Kai ka ce wannan ƙungiya na bata dama suna inkarin menene? Ganin Ubangiji da kuma magana nuzul, saukowar Ubangiji, duka suna inkari. Mu'tazila ba su yadda da mai magana ta ganin Allah ba, suna ganin ba za a ga Allah ba, hatta a lahira ba za a gan shi ba, kuma sannan Allah ta'ala baya saukowa zuwa ga saman duniya. Kaga duk dai masu karyata hadisan ne na manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Abinda isa nake cewa wawaye ne, na ce wawaye kalma ba ta yi nauyi ba. Mutumin da kake da awar wai Qur'ani kaɗai kai ji da shi, ai kamata yi ai duk wanda izo ya same ka da wannan maganar ta bauta ka tsaye da shi, ba zai bar inda kake ba sai ka masa wasu tambayoyi da ya kamata ya amsa, tunda da'awarsa ai ya yarda da wani abu ko menene alqur'ani, yana kallon kai baka yarda da shi ba, sai ka ce to shikenan, masha Allah, tunda ka yarda Qur'ani, dan Allah amsa min wa'annan tambayoyin. In ka amsa mun su sai in tabbatar da kana da hankali ma kafin magana kai malami ne ko kana da ilimi. Haka ne? Tambaya ta farko, na san ka da cewa alkur'ani daga Allah yake, to tabbatar min daga Allah yake. Ƙarƙashin haka ina tambayar ka cewa Allah subhanahu ta'ala lokacin da iso da alƙur'anin kana nan ne tare da manzon sallama aka saukar haka yadda, koko labari aka baka aka ce an Allah ya saukar, kamar da hadisan aka bamu labari aka ce annabi ya ce? Suka ce masa kana nan ne tare da annabi aka saukar da alƙur'anin, ka yadda daga Allah ne haka yadda? Ko kuwa kaga kenan zai zama kamar ya rayu kamar da annabi, kamar sahabi, shi sahabi ne kenan da da ƙur'ani daga Allah yake. Zai ce ma shi bai rayu da annabi ba. Kace okay, to shikenan. Tambaya ta biyu, dala kaga mala'ikan ne da ya sako ika ƙur'anin? Zai ce bai ga mala'ika ba, shi bai gan shi ba. Kaga mala'ika ya sako daga sama ya kawo ƙur'ani da wani zai iya yiwuwa an sako wani, ka gani? Sai ce bai gani ba. To kaya ta ya kai da daga Allah yake? Haka ne? Sannan sai ka tabi kowayannan tambayoyin guda biyu wa kai masa wa tambayar shi yawa. A tambaya ta uku shine, Yaushe aka sauka da Alƙur'ani? An ji wa aka saukarwa ko Alƙur'ani? Wa aka sauka Alƙur'ani? Shin manzo sallama aka saukarwa? Muhammad aka saukarwa? Zai ce ma eh, to me hujja? Jamu. Inda annabi aka saukar, to me hujja? Ga mun hujja cewa annabi aka saukarwa. Ai sai ka gaya mun me hujja, cewa hujja ta hankali tabbatacciya cewa annabi aka saukarwa. In ya ce ai gashi a Qur'ani an ce Muhammadu kaza kaza, ka ce a ai Qur'anin za mu tabbatar yanzu, ba magana abin da yake cikin sa ba. Tabbatar min aka saukar, annabi aka saukarwa. Zai ce ai an ce ka au an ce a rawaito kenan an ce. Kaga mun koma hanyar hadisin kenan dai da kake cewa baka yarda da ita ba. Sannan kuma yaushe, date kenan, kwanan wata, yaushe aka sauka da Qur'ani? Shekara 20 baya, 30, 50, 100, 1000, 2000, 3000? Da Allah ga yana mun ƙaidaddan lissafi na date ɗin da aka sauka da Alƙur'ani. In ya ce ma 1400 da wani abu, me hujja? Me tabbatar mun da hujja cewa Ƙur'anin nan yayin shekara 1400 da kaza. Hujjar da ya tabbatar Ƙur'ani yayi wannan lokacin shi ne fa hujjar hadisin fa. Tabbatar mun da Allah, ka tabbatar mun Ƙur'anin nan da muke karantawa da mutum sai karanta yayi wannan shekarar. Ba zai yi shekara 30 ba ne baya, ko 40, ko 50, ko 100, ba zai yi ba. Ta zai iya yiwa ko shekara 100 ma Ƙur'ani a dai hankalta zai iya yiwuwa, amma me hujja tabbatacca tsayayya? In ya tabbatar ma 400, 1400 ne da kaza, to ai shi ne dai makomar hadisin dai. Haka in ya ce ya karyata hadisi, to Ƙur'anin ma hanyar da aka tabbatar da Ƙur'ani har ita aka tabbatar da me sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai ka ce to yanzu ka gani, mu takaita mu tattaunawa, ka gani Ƙur'anin da nake karantawa ina da isnadin sa, ina da isnadin sa har zuwa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kai dan Allah ina isnadin ka? Ni na da shine hujjar cewa daga Allah yake wannan isnadin da nake karantawa. Na san ruwayar shi nake karanta ko Hafsu, to ina da isnadi har zuwa ga Imamu Warshu ko Hafsu, daga shi kuma zuwa annabi. Kai kuma ba ni naka. Ni da wannan na yadda shine daga Allah yake, shine imani. Ko malami na yana da ita har zuwa annabi, to kai ga ya mun taka. Kuma fa hanyar ta bai, hanyar da ya bi ita ce dai tasa, hanyar da ka bi ta isnadi ita ce ya bi, domin zai ce ga malamin Qur'anin sa ko shi ma ga malamin Qur'anin sa, shi ma ga haka haka har zuwa annabi. To me abun hayaniya, me abun hayaniya? Wannan nukudan na dan basa da bayanin saboda samu wata marika kawai sauƙaƙan maganganu. Ai da shi da kaka yadda ita ba hadisi ce zai magana akan ai Bukharin ku an ce kaza. A'a, kafin Bukharin mu kai abin da kace kayi imani da shi nake so dan Allah zan ma tambayoyi ka saurara. Za ka yi tambayoyinka amma ka fara amsa min waɗannan tambayoyin. To Allah da babu duka su, babu wanda zai iya wannan zai iya amsa wannan tambayoyin, ba wanda zai iya. Domin da za su iya amsa da sun ba da amsa su. A garin Dutsen ma nuna mutanen farko da muka je muka yi wannan maganganun bai ba da amsa ba. Mun je Katsina, mun je gurare, mun yi wannan tahaddin, ba har yanzu ba al'abad na amsa su. An fahimta ba nan ba ne lubbul mas'ala. To ce aqrir bima sanadar rijal wa anfi, ka tabbatar da aqrir, ka tabbatar da ma sanadar rijal, abin da mazaje suka jingina shine isnadi ko ma sanadar rijal wa anfizi, ai aqrir wa anfiz, ka tabbatar ka zartar da duk abin da mazaje suka jingina na isnadi. Haddasana fulan qala haddasana fulan. An gane? Id annahu dinu, domin wannan isnadin shine addini, daga hanyar wanda aka riko addinin duka, ba wai hadisi ba, duka addinin duka daga nan aka samu. Wa minhu naghtazi, daga wannan isnadin muke samun al-ghidha'u ar-ruhi, abincin zuciya. Daga wani isnadin muke samun abincin zuciya. Allah ya ce, annabi ya ce, muke ƙara imani, addinin muke ƙara daidaituwa, shine al-ghidha naghtazi. Ud fil qiyamati ma rawahu Tirmidhi, ka lissafa fil qiyamati shine ud ko Daga al'adadu ne, ud kaza, adda ko ya uddu, ud al'adad. Ud fil qiyamati, ay ud fi sha'anil qiyamati, ka lissafa game da sha'anin alqiyama. Menene? Ma rawahu Tirmizi, duk abin da Tirmizi ya rawaito game da sha'anin alqiyama ka lissafa da shi. Nan ishara ce zuwa ga ka lissafa abubuwan da za su faru alqiyama ko sha'anin alqiyama, ba kadai ayoyin alqur'ani ba, hatta ruwayoyin marawaita kamar Tirmizi, ba kadai shi ba, suka lissafa a wannan. Wa uqiru bil mizan, kuma ni ina tabbatar da sha'anin al mizan wal hawd, da mas'ala ta al hawd, wal hawd alladhi ko wal hawd alladhi arju bi anni minhu riyan anhalu, da kuma tafki ne na manzon Allah sallama, alladhi wannan da arju nake fatan wato anhalu minhu Rayyan, zan ƙoshi minhu daga gare shi Rayyan, haƙiƙanin ƙoshi. Kaga wannan abubuwan duka Mu'tazila suna inkarin su saboda sami'iyyat ne. Duk abin da ke sami'iyyat ne Mu'tazila suna kai hari gare shi, ba su yadda ba. Magana tafki da maganar siradi da wani duku ka sani masu ruwayar hadisi wanda ku yadda da hadisai duka su kawai ya saba wa hankali. Ta a cewa ranar alƙiyama a zo da wani tafki, wani ma'auni, wani siradi, duk kawai ana faɗa ne domin kawai a tsorata ku, a sa ku koyi abin da ake so kawai. Amma ba wai magana wai hakikanin wai za a zo da ma'aunin ba ne, ga kayan, wai ga ayyukanka a ɗora a mizani, ga wannan ɗinka kyawawan ayyukanka da munana. Duk wannan kawai kwatance ake ma a sa ka kai wani abu, a hana ka wani abu, ba wai a hakika wai domin in ka ce ayyuka, su ayyuka jiki ne, har da za ka ce wai za a zo a auna ayyukanka na gari da munana, kawai ba jiki wani haka, kawai ma'ana ce ake so ka fahimta kawai. Kaga sai su karyata nassin da dabara, sai a tafi kuma a ga ra'ayinsu. Wanda Allah ta'ala da ya halicce ka daga babu, daga qadirin ala kulli shay, yana da iko akan dukkan abin da ya ga dama. Yana da iko da abin da ya ga dama. Misali yanzu motsinka da kake yi, sai wani a gefe yana mai recording din abin da kake ko wani recording, sai kuma ya zo da ka mai aikinka, sai kuma ya zo ya gashi mai an mallake shi a aikaci ko a'a, aikinka da menene ana ta recording aikinka, sai a ce ga file ɗin aikinka, ko nan file ɗin kyawawa, nan munana. Haka ko da ayyukan da suka zo a zahirinsu aka ci amma da su jiki, ba matsala ba ne. Ko muryarka za a ce an sa a memory, ko memorin ya cika ya yi nauyi, musu kamar ya yi nauyi, ya yi nauyi ko ya yi nauyi mana, muryarka ce ai ta sa memorin ya yi nauyi. Ko waya ta wala ta cika da kaya sai na sauke, ta yi nauyi ma'ana. An gane? To haka babu mamaki wani an ce ma'auni ya yi nauyi zai yi. Na asbit mala'ikatan aqidata muslimi, ka tabbatar da mala'iku aqidata a matsayin aqidar musulmi. Wa kadhal jaza'u, haka na matsala ta jaza, sakamako, famin riwayati musulmi, ta zo a ruwayar Muslim. Daga maganar an rawaito ne, maganar addini magana ce ta ruwaya an rawaito. Ka tabbatar da mala'iku a matsayin aqida ta musulmi. Wa kamar yadda su mu'tazilan da ma'abuta kalam suna ganin ba wani maganar mala'iku, kai mala'iku ba wasu halittu, ko ana nufin dan adam ake nufi, mutum ake nufi. Kace an ce mala'ika Qur'ani, to mutum ake nufi ko wata ma'anar da yake take akwai, amma ba su tabbatar da wai akwai wasu mala'iku da suke kaza kaza suna wasu abubuwa. Duka wani zance ne nan, wani abu ake nuna ma domin wani abu. Illa alqada'a, sai da mas'ala ta qada, fa aslimi ay fa aslim lahu ya ukhayya, ka sallama alqada, qaddara da Allah ta'ala ne ya hukunta, ka sallama mata, ma'ana kai imani da ita, ka yadda da ita, ka sallama daga Allah take. Wa kaza siratu, Haka na mas'ala ta sirati, yumaddu fawqa jahannami, da za a miƙar da shi a shimfiɗa shi fawqa jahannami, a saman jahannama. Dukkan imani da su gaba ɗaya. An fahimta? Fa muwahhidun najin, mai tauhidi shine wanda zai tsira. Wa akharu muhmalu, ɗayan kuma za a watsar da shi a cikin gidan wutar jahannama. Allah ta'ala ya kiyaye mu. To malam ya fara ishara zuwa ga lokaci ya wannan, za mu ƙoƙari mu kai ga gurin tsayawa insha Allah ta'ala, yan minti 2 insha Allah ta'ala. Okay, na'am. Okay, na'am. Jazakallahu khairan. Na'am. Yake cewa jisru sirati, gadan nan shine aljisru ba gada ta as-sirat, faqad utila bi gummati, an tsawaita ta da algumma, damuwa, matsala, takaici. Wadhanbu fihi, zunubi game da sirati, qad azalla bi ummati, ya zamar da al'umma da yawa. Mana mutane na ishara ce zuwa ga nasoshin da suke magana game da hawa sirati da wuce shi. Zunubi shine cikas ɗin da yake sa a ga wani ya fada shi wuta, Allah ya kiyaye. Kuma an tsawaita shi da mai da ɓacin rai. Mutumin da yake ba na gari ba zai ga siraɗin ya yi tsayi, kuma ga shi ga yana yayyanke shi, ƙarshe kuma ya rubta ya afka. Allah ta'ala ya kiyaye. Kuma an ce ya fi mai gashi kaifi, ko ya fi kaza kaifi, ya fi kaza kaifi. Wal abdu ma ajar wan naru, afwan, ya man tamada fil fujuri bi himmati, ya wanda tamada ya tsawaita bi himmatin, da wata himma tasa, fil fujuri, wajen fajirci da sabo, wa kasan da wannan saƙon na sirabi. Wan naru yaslaha, wuta dai yaslaha, wanda zai ƙone ta shine ashaqiyu, taɓaɓɓe, bi hikmatin, da wata hikima ta Allah ta'ala isa zai sanya mai shaƙi a cikin wuta. Wa kadha taqiyu, haka na ma mai tsoron Allah, sai da khulu ila aljinan, da sannu zai shiga gidan rahama, shine aljinan ko aljannatai, jam'u jinna, afwan, jam'u janna, a ce aljinan ko aljannatai. Na'am. Wal abdu ma ajrahu sa'ata umrihi, bawa ma ajrahu, duk abin da ya gudanar da shi, sa'ata umrihi, a lokacin rayuwarsa, qad halla, haƙiƙa ya fada, fi suhufin raqibi wa hibrihi, cikin takaddun nan na raqibi da atid ko wa atid, wa hibrihi, da menene, da tawadarsa. Wannan duk abin da bawa ya aikata ya fada cikin tawadar raqib da kuma mai da kuma tawadarsa. Min khairi ma azrahu, daga cikin alkhairin abin da ya gudanar, aw min sharrihi, ko daga sharrin abin da ya gudanar. Wa li kulli hayyin, dukkanin wani rayayye, aqilin, mai hankali, fi qabrihi, a cikin kabarinsa, amalun, yana da wani aiki, yuqarinuhu, da zai zama masa aboki, zai zama masa qarini, yuqarinuhu hunaka, a cikin wannan kabarin. In kai aiki nagari, aiki nagari shi zai zama ma mai abokin zama a rayuwarka ta barzakh a cikin kabari. In aikin mummuna kai, in aikin mummuna kai, shi zai zama ma mai abokin rayuwa, sai dinga nuna ma mai jin daɗi ko akasinsa gwargwadon abin da ka aikata. Wa yus'alu, kuma za a yi tambayar kabari. Kaga ita ma matsala ce mai zaman kanta. Ka ce wa yus'alu, kuma za a yi tambaya. Ko daga cikin muhimmin abubuwan za a tambaya, kaga addini ko ma taqulu fi hadha al-abd, man rabbuka, Ubangijinka, addini, manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Ma taqulu fi hadha, me zaka faɗa game da wannan bawa al-abd da aka aiko ma? To hadha alladhi yardahu Ibn Mubarak, wannan shine abin da Ibn Mubarak ya yarda da shi a matsayin aqida. Wal Lais, da Lais bin Sa'ad, Hammad da Hammad bin Salama, a immatu saliki, duka a imma ne na mai bin tafarki na Allah, mai bin tafarki na sunna. Hakam da Imam Hakam, wa Auza'i da Imam al-Auza'i, ibadul Maliki, Bayi na almaliku shine Allah. Hada atiqadu Shafi'i wa Maliki, wannan dai shine aqidar Imam Shafi'i da Maliku wa Abi Hanifata, kuma shine aqida ta Abu Hanifata, thumma Ahmada yunqalu, sannan kuma ake cirowa daga Imam Ahmad bin Hanbal. An gane? Duka wannan shine aqida wa'annan bayan Allah, ba i'tizal ba, ba shi'anci ba, ba kaza ba, ba kaza. Wa iyaluhum, iyalun wa'annan magabata na ƙwarai, fil ilmi, game da sha'anin ilimi na sunna ta manzon Allah sallama, fa huwa yusaddiqu, zaka same shi yana gazgata duk abin da ya zo a Qur'ani ko hadisi. Wa uluwuhu, domin ɗaukakar su Imam Ahmad da shauransu da aka ambata, zaka da mabiyansu ma, fiddini, ɗaukakar su a cikin addini, zaka same ta shamsun, wata rana ce, tushriqu, da take ketowa. Da wahala ka ce kana addini ba tare da ka bi tafarkinsu ba, abinda suka shiryatar, abinda yake ilimin su ne da suka gadawa al'umma. Hada siratul mustaqim. In baka fahimci duk abinda fa nake gaya ma ba, to wannan fa abinda na ambata a cikin wannan littafi, as-siratul mustaqim, shine tsantsan tafarki madaidaici din, uhaqiqu, da nake tabbatarwa, nake ta haƙiƙin sa. Fa in ittaba'ta sabilahum, in har ka bi tafarkin su wayannan magabatan da aka ambata, fa muwaffaqun, kai an datar da kai. Wa in ibtada'ata, in kuma ka bi layin bid'a kana kirkirowa, fa ma alayka ma'awwalu, to haƙiƙa ka sani cewa baka da madogara kwata kwata. Fa ma alayka ma'awwalu, baka da madogara a ciki. An fahimta? Wannan shine ƙarshen alqalaidu zahabiyya ta khamis al-amir Shaykh al-Islam bin Taymiyyah, yake cewa alhamdulillah awwalan wa akhiran ko wa kana al-faragu minha. An gama rubuta wannan kasida ranar Alhamis ko, wanda ya dace da 23 ga watan 12 shekara ta 1433, wanda ya dace da 8 ga watan 11 shekara ta 2012. Shekara nawa kenan? Na shekara 14 da rubuta wannan kasida. Mun fahimta? Eh, a rubuta ta wajen lokacin azahar ko? Ina ga na rubuta ko zuhran da azahar, lokacin azahar aka kammala ta. An fahimta? Wannan su ne takhmisi. An gaida takhmisin ya ko? Takhmisi shine irin tsarin da ya zo a cikin shiriniya. Asali ba Alfazazi ba ne yayi, shi ya zo ya yi ta irin wannan aikin ne, sai ta zama mai ƙwarbiyar. Ma asali akwai wanda ya yi waƙe na yaban manzon sallama, shi kuma sai zo sai wannan aikin wanda magabata sun saba suna yi. Wanda alhamdulillah, kamar yadda malamai da muka tattauna da su cikin Najeriya da wajen Najeriya, alhamdulillah sun yabo na alkhairi cewa a dai duniya da yanzu ba a samu wanda ya yi wannan abin ba sai daga Najeriya, daga Kano. Kusan duka abin da yake cikin littafin abin da suka tabbatar kenan. Alhamdulillah, iya bincike sun yi, ba su samu wanda ya riga ya ba. Dan ɗaya daga cikin malamai, Sheikh Muhammad Al-Amiri, shi ta dalilin sanin wa sanin juna da muka da shi, ina ƙoƙarin zai yi irin wannan aikin, sai yake bincike ko an taɓa yi. To sai aka gaya masa, aka turo masa. To da ya gani sai ya samu lamba, ita bincike Allah ya sa ya samu lamba, sai ya kira yake gaya min cewa alhamdulillah ya samu tattauna da ni kaza, abin da ya kama da wannan kware-kware da gaske. Wanda insha Allah ta'ala Allah ya kai mu gobe, insha Allah ta'ala sai mu dora da ɓangare na biyu insha Allah ta'ala. Insha Allah ta'ala. Fa subhanaka wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayka. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Jazakumullahu khair, Allah saka alkhair. A kun ga yadda ake fitar da karatu sana sana, inda ƙarancin lokaci kowane baiti zai iya ɗaukar ma'ana tana da dama idan malam ya fara sharhi. Allah ya saka alkhair. Allah ya saka alkhairi. Wannan ba ƙaramin kuma labace ba. Haɗu da malam muna jin irin waɗannan gwalagwalan kalmomi. Allah ta'ala ya ba mu ikon yin aiki da shi. A muna akwai ragowar kasidu guda biyu wanda kuma za mu ga suna da yawa ko wala Allah gobe za mu iya farawa da wuri.
Eh na'am, insha Allah gobe.
Ya za mu iya fara ƙarfe 7 na safe? Na? An shiru.
Mun bar shi ƙarfe 8. Mun bar shi ƙarfe 8. Ƙarfe 8 yayi? Na? Ƙarfe 8 insha Allah ta'ala, yadda za mu samu karkare dukkan kasidun. Za mu fara ƙarfe 8. Sannan na biyu, ita wannan daura gaskiya ba mu tanadi cewa za mu bayar da abinci ba. Saboda za ka kawai ɗan abin da aka bayar na littafi. Wannan littafin ka duba ga irin abubuwan da aka yi littafin. Yadda littafi ya tsada yanzu, ko na littafin ma bai kai ba. To da haka gobe kowa ya zo da guzurinsa. Ƙarfe 12:30 za mu tashi. Gobe kowa ya zo da guzurinsa, ɗan kullo, ɗan ƙosanka da ɗan kununka a leda, an gane? Aka ɗan yi break, aka ɗan sha, ana da za mu fara ƙarfe 8, za mu tsaya ƙarfe 10 da minti 10, sai a ɗan miƙe ƙafa. An gane? Sai kuma mu dawo ƙarfe 10 da minti 30, sai a ci gaba da karatu, insha Allah ta'ala. Allah ya sa mu dace.
Masha Allah.
Subhanakallahumma wa bihamdika,
ما شاء الله.
assalamu alaikum.
ما شاء الله، ما شاء الله، جزاكم الله خيرا. أحسن الله إليكم.
Amin.
ما شاء الله.
Registration har yanzu yana nan a